Kuma akwai hadisai a cikin littattafan hadisai da suke daga darajar sahabbai sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za ka ji suna zagin Anas ibn Malik da sauran sahabbai, kuma suna cewa su suke fitar da hadisan da suke taba mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Na gode. To, kai tambaya mai abin nan. Da farko, hanyar da ake tabbatar da hadisai, malaman hadisi suna da ka'ida wanda waɗannan magabata tun musulman farko suke yi don su tabbatar da hadisin nan ya danganta ga Annabi. Akwai sharɗai guda biyar. Shine ittisalu sanad, wato sanadi ya sadu. Me ya sadu? Wane ya ji a gurin wane, wane ya ji a gurin wane, wane ya ji a gurin wane, wane ya ji a wajen manzon Allah. Kuma kowanne sai an tabbatar cewa wanan nan tabbas ya ji a gurin wane, wanan nan tabbas ya ji a gurin wane, wanan nan tabbas ya ji a gurin manzon Allah. To shine wannan ma'ana a samu, kada a samu datsewa. Misali, kamar wani ya zo ya ce wane ya ce mu, kuma wannan nan bai gamu da shi ba, kaga babu mai, babu saduwa. To wane ya ce, wane ya ce, kowanne ya ga kowanne kuma ya karɓa daga wajensa. To shi ne na ɗaya kenan. Na biyu, adalatul rawi. Shi wanda zai ce wane ya ji a wajen wane, wane, to kowanne ya kasance wato mutum ne wanda yake mutumin kirki, yana da, ba kowa ba ne ba yake za a faɗi maganarsa. Sai an duba shi kan cewa, eh, wannan wato salihi ne, mutumin kirki ne, yana da nagarta, yana da kaza. Sannan ya kasance kuma wayannan wane wane ɗin nan yana da tamun zabti, ma'ana yana da cikakken kiyayewa. Ko da mutumin kirki ne kuma ya ga wannan ɗin, amma idan yana da yawan makuwa, ko kuma ya samu wani taɓin hankali, yana da yawan makuwa ko wani abu, to ba a karɓar maganarsa. Shi ne mai zama tamun zabti. Bayan mutumin kirki ne, kuma akwai ƙwaƙwalwa da ake iya haddacewa. Shi yasa galibi za ka ci ilimin rijal a ilimin hadisi. To irin waɗannan yake dubawa, wane, eh, wane nan an san shi kaza ne, yana da kiyayewa da sauransu. Sannan kuma as-salamatu min al-illa, kuma a ga cewa hadisi ya kuɓuta daga wata illa, ma'ana akwai wata illa wanda ba za a yi suka akan wannan illar ba, ya kuɓuta daga wannan. Sannan as-salamatu min ash-shuzuz, kuma babu shazi, ma'ana ya kuɓuta ga shuzuz. Abin da ake shuzuz shine ma'ana ya kasance kan cewa wanda ya faɗa ɗin kamar ya saɓawa waɗanda suka fi shi, suka fi shi hadda ko suka fi shi kusanci da wannan mai abin nan, ko kuma ya saɓa wa abin da yake sananne ga wanda suka rawaito wannan hadisi. To kuma kowanne a cikin wannan ilimi ne mai zaman kansa, to sai an samu irin wannan. Magana da ka faɗa kan cewa wasu sun ce kuma wai Annabi ya ce, in an ka karɓi hadisi, in aka samu hadisi, to ka duba hadisin idan ka ga bai, menene ma? Idan ba, wato ya ce idan ka ga hadisi ya, in ga hadisi ya dace da ni ko ya faɗa, to shi ya faɗa ko, in bai dace da ni ba, ka watsar da shi. Kafin na yi magana ta ilimi akan wannan magana, idan hadisi a in ya dace da ni ka karɓa, in bai dace da ni kada ka karɓa. To waye zai tabbatar kan cewa wannan hadisin ya dace da Annabi ko bai dace da Annabi ba? Wannan magana ta hankali kenan. Eh, in an ce Annabi ya ce in hadisi ya dace da ni ka karɓa, in bai dace da ni ba kada ka karɓa. Wane ne zai tabbatar cewa eh, wannan din ya dace da wannan bai dace ba? Faɗa min wane ne zai wannan? Idan kana nufin kowa zai wannan, to zai da kan ce hadisan Annabi a wajenka adadi kaza ne, a wajena adadi kaza ne. Ga wani hadisi da Annabi, wani mutum tambayi Annabi, ya ce Annabi kai mun wasiya, ya ce la taghdab, kada kai fishi. Sai ne ce kai, ni wannan hadisi bai dace da ni ba. Sai ne ce ani ya dace, ai ko akwai magana. To kaga ba addini kenan ko? Eh, ba addini kenan.
Saka in kace in ya dace da ni a karɓa, in bai dace da ni ba kada a karɓa, tambaya wane ne ya dace da shi din? Wannan magana ta hankali kenan. A nan za ka kan cewa wanda suke yada wannan da'awar me suke nema? Rushe hadisan manzon Allah. In kuma maka magana ta ilimi, to ga magana ta ilimi. Wannan akwai hadisai guda biyu. Hadisi na farko yana cewa idza hudistum anni hadisan, idan aka gaya muku wani hadisi daga wajena, hadisi da annabi, ko kuma in aka rawaito ne annabi ya faɗa, ta'rifuna wa la tunkiruna hadisi nan, wato ma'ana kuka yarda da shi ba ku inkarin sa. Qultuhu aw lam aqulhu, na faɗi hadisin ko ban faɗa ba, a riƙe wannan kalma. Fasaddiquhu bihi, to ku gaskata hadisi in dai kun ta'rifuna, ma'ana kun ga abu ne mai kyau ba abu ne mara kyau ba, to ko na faɗa ko ban faɗa ba ku gaskata da ni. Fa inni aqulu ma yu'rafu wa la yunkaru, domin ni ina faɗar abin da yake mai kyau ne ba abu ne mara kyau ba. Wa idza huddithtum anni hadithan, idan aka gaya muku wani hadisi, tunkiruna, wani kuma hadisi na bashi da kyau, wala ta'rifuna, ai ba abu ne mai kyau ba, wala tusaddiqu bi, kada ku gaskata da shi. Fa inni la aqulu ma yunkaru wa yu'rafu wa la yu'rafu, domin ni ba na faɗa abin da mara kyau, abin da yake ba abu mai kyau ba. To da farko dai wannan hadisin hadisi ne mai raunin gaske, duk ruwayarsa wannan hadisi. Daga cikin manyan manyan malaman hadisi sun ce hadisi ne wanda yake ta hanyar da na faɗa da isnadin hadisi bai inganta ga manzon Allah ba. Su Imam al-Baihaqi duk sun ce bai inganta da ba. Ta hanyar me? Ta hanyar ruwaya. Ta hanyar me? Ruwaya. Hanya ta biyu, abin da shi mutumin yake so ya faɗa cewa hadisi in annabi ya ga cewa in annabi ya ga cewa bai dace da ni ba, to shi kansa wannan hadisin bai dace da manzon Allah ba. Dalili inda yake cewa na faɗa ko ban faɗa ba, in dai daidai ne ku gaskata ni. Ana ta yaya annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar? Annabi kuma wanda ya kirkiro hadisi gare ni, amma ga wani ya kirkiro hadisin, tunda mai kyau ne karɓa. Ko ce a ƙa'idar ilimin hadisi, ko da magana ce mai kyau wani ya ce annabi ya faɗa, in aka bi hanyar bai tabbata ce annabi bai faɗa ba. Yana zan ce da ku annabi ya ce ku bauta wa Allah, wanda ya bauta wa Allah zai shiga aljanna, kuma ku zauna ku sada zumunci, kuma ku so junanku, kuma kada wani ya zalunci, sai ya ce kuma kada wani ya sace wani, kada wani ya cuci wani, duk ce in ji annabi. Sai a ce to wannan magana da na faɗa ko duk magana ce mai kyau, duk akwai dalilai na shari'a da suka zo, amma inda na ƙirƙiro sun ce annabi ya faɗa, ina a wani hadisi a faɗa mana aka annabi ya faɗa, sai a ce wannan magana ƙarya ce, annabi bai faɗe ta ba. Da ko da cewa me magana mai kyau ce, ko a ce wannan ruwayar da ifiya ce. Isa za ka samu malaman hadisa cewa wannan isnadin wahi babu shi, wa in kana abin da aka faɗa mai kyau ne. Saboda da yake cewa wannan hadisi yake cewa na faɗa ko ban faɗa ba, wannan ta'abirin shi ke kan cewa hadisin nan ƙarya ne. Annabi zai ce wai na faɗa ko ban faɗa ba, in dai daidai ne a yi, ba zai faɗa ba. To kafin na zo ne masa bayanin wancan hadisin da yake so ya kawo, to akwai ruwayar wannan irin hadisin, amma wannan hadisi ne mara kyau. Akwai hadisi wanda wasu malamai suka inganta shi ma kuma yana da illa ɗin, shine wanda yake cewa idza sami'tum hadithan, to shine wanda yake kamar ruwaya ma mai dan dama dama, shi ma wajen malamai, wasu malaman hadisin sun raunana shi. Sai ka ce idza sami'tum hadithan anni, idan kuka ji hadisi daga wajena, ta'rifuhu qulubukum, wanda zuciyarku za ta nutsu da shi, wata linu lahu ash'arukum wa absharukum, wana kama a ce tsigar jikinku za ta karɓi wannan magana. Wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aula kum bi. Kuna kaga cewa wannan abun ai abu ne mai kusanci, annabi ya faɗa, to ni na cancanci da wannan abu. Wa idza sami'tum al-haditha anni tunkiruhuhu qulubukum wa tanfiruna minhu ash'arukum wa absharukum. Kun ji hadisi zuciyarku tana guje, Suna ba da kusan ma'ana guda ɗaya, amma nan babu magana na faɗa ko ban faɗa ba. To, abu na farko, abin da ake nufi da wannan hadisi, ai dama yana ɗaya daga cikin hanyar da malaman hadisi suke gane hadisi maudu'i ne, shine a faɗa abun da yake wato ya saba shari'a. Abin da annabi yake nufi da wannan hadisi, cewa in kuka ji an faɗi magana wadda take ma'ana zuciyarku ba za ta aminta da ita ba, abin da ake nufi shine kuka ji an faɗi magana wadda ta saba wa ƙa'idodin shari'a. Daga jin magana, wannan magana ai ta saba shari'a, ta saba wa aya kaza, ko ta saba wa hadisai kaza, ko ta saba kaza, to wannan kun san ba annabi ne ya faɗa ba. Domin annabi ba zai faɗa abin da ya saba wa zahirin Qur'ani ba, ko kuma magana annabi ta zo ta goge wata magana in dai ba an samu annasikhu wal mansukh ba. To shine ma'ana in saba shari'a, ko kuma ya saba wa wato fitra, ko kuma cikakken hankali da ya saba cikakken hankali da fitra ingantacciya. To wannan, to kaga wannan sai to daga cikin abin da malamai gane hadisi maudu'i ne. Me yasa maudu'i ne? Ya zo abin da yake ya saba wa abin nan. Sannan abu na gaba, irin hadisai da ake faɗa wanda suke cewa da wannan hadisin ba annabi ne ya faɗa ba, ai mutane ne wanda ke manya-manyan malamai wanda suka rinu da ilimin hadisi. Kamar yadda za ka ba wa sarraf, masanin kuɗi, kana ba shi dirhami ko dinari ko azurfa, yana sawa a hannunsa, zai ce wannan ba dinari ba ne. Saboda me? Saboda yau da gobe. To malamai wanda suke yau da gobe da sanin magana manzon Allah su ne waɗanda ake nufin cewa in suka ji a ce a'a, wannan hadisin fa da magana. Saboda su kusan suna jin sanadin an wani an wani ce kai wannan sanadin a ina yake? Saboda me? Kullum suna tare da maganar manzon Allah, suna jin usulubin zancen annabi, sun san maganar manzon Allah, saboda sirrinu da jin maganar manzon Allah. To su ne waɗanda kana suna faɗa za su abin nan, suna faɗa za su ce wannan hadisin kaza. Amma baya nufin kan cewa wai dan tunaninka ba zai ɗauki hadisi ba, ko tunanin wani bai ɗauki hadisi ba, sai a yi watsi da shi. A'a, abin da yake hadisi sai a mai da shi gun malamai masana hadisi. Kamar yadda yanzu idan ka zo ka ce wannan kuɗin jabu ne, ce a'a mai kyau ne, to gun wa za a je? Sai a je gun masana. Kana zuwa masanin kuɗi yana riƙewa a hannu, ce wannan, ya ce wannan dala fake ce, yana riƙewa, ya ce to wannan dala fake ce. Amma ka zo kawai ce ga kuɗi, ka ce kai ai wannan dala ko ai fake ce, a to zo mu je gurin masu kuɗi. Suna kamawa ka ce ai wannan dala mai kyau ce, wannan dala fake ce. A haka abin yake. To haka malaman hadisi kana jawo hadisi ka ce ina, to sun saba mai magana. Amma ba kawai mutum ka zo na ka ce za ka yi abin nan ba. Bari ba ku, akwai Abu Ishaq Ibrahim bin Yasar, malami ne, malami ne. Amma wata sai ya ji hadisin da ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shurbi fi famil qirbati. Manzon Allah ya hana mutum kawai ya sha ruwa daga salka mai rufaffe, mai bakin salka, kawai ɗauki bakin salka haka ya sha ruwa. To sai riƙa cewa kai, to yanzu to me ta za a ce annabi hana? Kawai sai shi a jikinsa sai ga jin kan cewa kamar abin yaya za a ce haka, ba inkari yayi ba, amma jikinsa kawai sai bai bashi ba. Kaga malami ne, amma da ke ba malamin hadisi bai bashi da abin nan. Amma da Allah ya tashi nuna masa, wata rana ina zaune yana ba da karatu, ba ce ai ga wani can wallahi ya rasu. A ce me ya faru? Sai ce ai ruwa ya ɗauka na salka kawai sai ya kurkuba, ashe akwai ƴan macijiya ta yi kusa ta dafi ne kusa sa ‘ya'ya, kawai sai ya sha, shine sai ya mutu. Sai shiru ya ce lalle hadisan manzon Allah suna zama gaskiya, ko da tawilin mu ba zai iya kaiwa ba. Annabi yana iya faɗan magana wanda kai ba za ka iya hango abun ba, domin wahayi ne. Sai sallama. To amma ka zo in kana to abu kenan. To su waɗannan wanda suke kawo wannan magana, sai kawo wannan hadisi, mutane ne guda biyu.
Wato wanda yake da tashabuhi, to haka suke bin hadisan manzon Allah wanda suke da ita tashabuhi dan su rusa addini da shi. To kamar irin waɗannan kenan. To ga dai abin da ake nufi da wannan hadisi. Ana nufin wannan hadisi cewa abubuwan da suke ya saba wa zahirin doron shari'a, to lalle wannan hadisi ba annabi ne ya faɗa ba, domin annabi zai zo ya rusa abin da ya zo ya gina ba, ko kuma ya sa, ko kuma abubuwan da ake tantama sai a mai shi wajen malaman hadisi. Kana karanta isnadin, kana karanta hadisin, sai ce maka wannan hadisi ne mai kyau ko hadisi ne mara kyau, ba ni ko kai ba ko wani gasharan mutum zai zo ya ce zai amfani da hadisin manzon Allah. To wannan shine abin da ya kamata. Mutum biyu ne suke irin wannan. Na farko shine akwai maƙiya addinin Allah, wanda tun zamanin tun Allah ya kawo musulunci suke ƙoƙarin sai sun rusa addinin Allah. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu ne wanda suna cewa su musulmai ne, amma suna so su ɗora mutane akan wasu aƙidu da ba na musulunci ba. To saboda haka sai suke ba da irin wannan yanda za su yi kutse cikin addinin Allah su yi abin da suka ga dama. Suka faɗi haka da hadisan manzon Allah. Qur'ani kuma ya za su yi, suka ce ba cikakke ba ne ba. To me za ka kenan? An rusa magana Allah, an rusa magana manzon Allah. To a ina za ku faɗi magana kenan? Sai ce ku zo mu za mu ba ku tamu. Ka san akwai ta ka'ida, idan mutum ya ganka da ruwa kana sha, to in iya so ya cuce ka, ce da kai wannan ruwan naka fa ba shi da kyau, ba shi da kyau ruwan nan naka. To abin da za ka yi sai ka ce da shi to na ji ba shi da kyau, ga nawa, kawo mun irinsa ko wanda ya fi shi. To amma shi wannan ruwan ba shi da kyau ko sai ka zubar. To a sanda ka ji kishirwa ka ce ina ruwa, sai da ruwan kwatami ya baka, kuma wallahi sai ka sha domin ka zubar da naka. To abin da maƙiya addinin Allah suke so shine ku ajiye wato maɓuɓɓukar da kuke bauta Allah da ita, shine littafin Allah da sunnan manzon Allah. Tunda musulmi ba za a raba shi da Alƙur'ani ba, ba za a raba shi da hadisin manzon Allah ba, to a sa mai shubuha, a sa masa ruɗani, a ruɗa shi, a rikita shi, a jefa shi dawa, yadda in aka raba shi da waɗannan, to mu kuma sai mu zo mu bashi wanda muke so mu bashi, kuma dole ya karɓa. Wannan shine abin da yake saboda haka. Sannan kuma kusan wani mamaki, waɗanda suke magana wannan hadisin, a wanda wasu malamai suka ce ya inganta ɗin, ba wancan ba. Duk shi ma dai akwai illa a gurin malaman hadisi. Wannan ma ce ya inganta ɗin. Kun san wanda ya rawaito shi? Abu Hurairah. Su kuma a wajen maƙiya addinin Allah sun ce Abu Hurairah ta ƙarya yake. Su ma kuma waɗannan waɗanda suke danganta kansu ga addini sun ce Abu Hurairah ko ya kafirta. To me yasa kuka ɗauko hadisin da kuka ce ba ku yarda da shi ba, kuma kuke so kuma kuka hujja da shi? Abu Hurairah shi ya rawaito wannan hadisi, amma kuma sai ba su me ba? Ba su yarda da shi ba. To me kenan aka yi wannan? To sai kuma magana yake cewa kuma suna zagin Anas ibn Malik. Eh, abin da yake faru, wato akwai sahabban manzon Allah guda bakwai wanda su suka fi kowa ruwayar hadisi. Abu Hurairah, Anas ibn Malik, Nana Aisha, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, sai wa kuma? Abdullahi ibn Umar. Abdullahi ibn Umar. To waɗannan su suka fi kowa ruwayar hadisi, su bakwai ne. Kuma kowanne a ciki in ka bi tarihinsa za ka ji yanda ya shagaltar da kansa wajen bibiyar tara maganganun manzon Allah. Su suka fi kowa ruwayar hadisai. Wa'annan mutanen idan ka ce ba muna ka abin nan ka soke su, to ka soke kusan 2 bisa 3 na addinin Allah. Ka gama da abin nan. Da Abdullahi bin Abbas ko? To waɗannan guda bakwai idan ka ce gabaki ɗaya aka yadda ruwayoyinsu, to ba ka da wani hadisi ba, kuma hadisan suka rage kuma ba su da yawa. To saboda haka maƙiya addinin Allah, ya za mu rusa addinin nan? Shine mu rusa foundation ɗinsa. Me foundation ɗinsa? Ka rusa manzan Allah ba zai a wajen muminai ba. To ka rusa waɗanda suka ce sun je a wajen manzan Allah.
Ka ce annabi da ya faɗa ba haka ba ne ba, ka musanta annabin ma. Da kuma a'a, waɗanda suka rubuta da ce ba haka ba ne ba. Duk da cewa akwai bambanci tsakanin girman wannan da girman wannan, amma an haɗu a guri ɗaya, shine maganganun dai ba su yi amfani ba. Ina kuma haka ake so, sai an mai da kai ba ma guje, sai an mai da kai mara addini, to shi kenan. Wa'ancan kuma wanda suke danganta musulunci a gare su, su kuma suna da wasu aƙidu da suke so su gina musulmai a kai, su ne addini. To amma fa abubuwan da aka rawaito gurin manzon Allah, waɗancan abin da suke su gina ba zai samu shiga ba. To ya za a yi mu gina addininmu? Shine mu rusa wancan mutanen. In muka rusa su, sai mu gina namu. Saboda abubuwan za su zo da su ba za su samu guri a cikin addini ba. To yaya za mu yi? To a'a, to waɗanda suka rawaito maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda za su hana mu gina soye-soyen zuciyarmu, to mu rusa su. Aji to in aka yi haka, to kaga an rusa, za mu daɗin ginin mu. Kai ne kake so ka yi gini a guri, amma ka samu gurin akwai gini, ai sai ka fara rusa wannan ko? In ka rusa sai ka daka gini. To abin suke nufi kenan. Sai kuma ai kuma akwai aƙidin namu da in mun faɗe su, wasu abubuwan ko babu a cikin Alƙur'ani, wasu abubuwan kuma Alƙur'ani ya ci karo da su. Sai shi ma Alƙur'ani ku ce an yi rage, an yi ƙari. In ba kawo abu ce babu a cikin Alƙur'ani, sai ce ai na daga cikin abin da aka soke. Idan kuma kawo wani abu ya ci karo da wata aya, aya da ai ƙara ta aka yi. To shine isa kaga suke abin nan. Ta biyu kenan, ta uku kenan. Ta huɗu da suke cewa an rawaito wani hadisai da aka ɗaga darajar sahabbai sama da manzon Allah. Ba haka ba ne ba. Wato, in ma suna faɗan wannan magana saboda su ji daɗin lalata addini, ko kuma suna sane, ko kuma jahilci. Abin da suke kawo da irin wannan hadisan, misali, za a ce sahabi yana da sallallahu alaihi wasallama ya ce da annabi, "Ya Rasulullahi, kaza ne kamar a yaƙin Badar. Ya Rasulullahi, wahayi ne ya ce nan a sauka a nan, ko ra'ayi ne daga wajenka?" Sai ce ba wahayi ba ne ba. Ya Rasulullahi, ina ganin a sauka a guri kaza za a yi, kamar a yaƙin Badar. Sai aka annabi ya bi shawarar wannan, aka ci kuma nasara. To a gurinsu sai ce, a wannan kenan an nuna ya fi annabi tunani kenan. Eh, amince da kenan ko? Abin da su musu gane ba. Irin waɗannan abubuwan da yake faruwa, ko annabi ya yi abu, sahabi ya ce kaza, aya ta sauka, wato ana koya wa mutane addini ne. Shi yasa ana koya mutane addini ne. Wannan annabi a matsayinsa na shugaba, da ba dan baya yin shawara ba, kuma shawarar nan ana yi a dace, ana yi ba a dace ba, duk Allah yana gudanar da wannan ga manzon Allah. Saboda me? Saboda mu ƴan baya in mun zo mu ga ya za mu gina rayuwarmu. Amma da ba dan haka ba, Allah ba zai ce da annabi ba, wa shawirhum fil amr, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri, fa idza azamta. Da Allah kawai babu wata shawara. Kawai kaza ya zo, sai Jibril ya zo. Kaza ya zo, amma Allah ba haka ya so ba. Abin da yake na ƙa'idodin addini, sai Jibril ya sauka. Wanda yake na mu'amala yau da gobe, sai annabi ya ijtihadi, sai ya nemi shawarar sahabbai. Wahayi ba zai zo ba. In yayi, ya tabbata. In ko an samu wani abu bai zo ba, sai wahayi ce, a'a, to ba haka ya kamata a yi ba. Me yasa ake wannan? Dan a koya mana ne. Dan a koya mana cewa, amma in ko da za a ce komai sai an yi wahayi, to in annabi ya wafati, yaya za mu dinga yi? Ba shawara, ba shura, ba kaza. To wannan abin da ake koya mana kenan. Shi sa galibi irin wannan abu sai ga wata annabi ya bar wa, ya bar nasa, ya bi na wani. Tarbiyya ake koya maka. Wata ran wanda yake ƙasa da kai, in kai abu ya kawo, kana iya barin naka, ka yi me? Ka yi nasa. Kamar yadda Allah ya faɗa mana tarihin Annabi Dawuda da Annabi Suleiman. Annabi Dawuda fa asali shine annabin Allah kuma yana babba. Annabi Suleiman a lokacin yana ƙaramin yaro. Amma ya hukunci, Allah ce sai muka gane da Annabi Suleiman. Ayar Qur'ani ce. Me yake koya mana? Tarbiyya ta rayuwa. Ga yanda abubuwa suke. Saboda ba ana nufin ba wai ba an ɗaga wani sabon ya ba na tunani.
Inda za ka fahimci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce cewa kamar a wato ba a mantar da shi, wato shi baya mantuwa in zai yi ibada, amma an mantar da shi ne dan ya sunnanta mu. Domin mutumin da zai zo yana yin sallah, shaidan zai zo ya rikitar da shi, ya rikitar da shi, to ko ya ƙari ko ya rage, me zai yi? Kabali ko ba'adi. Manzon sallallahu alaihi wasallama hakan ta same shi na mantuwa, aka mantar da shi, tare da cewa kuma ba ɗabi'a ta ce yin haka ba, saboda me? In ba a mantar da shi ya koya al'umma ba, in wani yayi ya zai yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, ana isa tambaye shi, ya Rasulullahi, wai sai kayi bacci kake yin wuturi, muka maka bacci? Shi ce ya Aisha, ai ido na ne yake bacci, zuciya ta ba ta bacci. Ma'ana kaga ba irin sauran mu yake ba, zuciyarsa ba ta bacci. Wani shi ne ɗabi'arsa. Amma wata rana Ubangiji sai ya ɗauke wannan. Sun je yaƙi, an zo akan hanya, ya ce da Bilal, ka tsaya idan alfijir ya keto ka tashe mu. Haka ake koya mutane. Wannan da ya ce a Bilal kawai kwanta, ai ni annabi ne, sai ce kai. Allah da ya tashi ikonsa, sai duk suka yi bacci, ba wanda ya farka cikin zafin rana har manzon Allah. Me yasa yi haka? A koya maka in kai bacci lokacin sallah ya wuce, to sai kai qada'i. Annabi sai ya qada'i. Da ba dan yayi haka ba, da ban san qada'i in sallah kai bacci ba. To haka bashariya Allah yake kutso wa manzon Allah dan me? Dan mu koya da wani abu. To wai ce wai menene an zo da aka zo aka yaƙin Badar, aka sami wasu maribata wannan suka aka sami wato ribatattun yaƙi ko Annabi tambayi Sayyidina Abubakar, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi, me ya kamata a yi? Bayan ya ji, sai ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar. To bayan ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar, sai Allah ya saukar da wahayi kan cewa kamar Allah ya fi son ra'ayin wa? Sayyidina Umar. Sai to kaji ko Sayyidina Umar mana ya fi Annabi ma fahimta addini. To ya faɗa maka haka? Ka karanta me Allah ya ce a cikin aya. A Allah cewa yi wala maka da ya jama'a sallallahu alaihi wasallam duniya wala yuridu al-akhirah wala laula kitabu min Allah. Abinda ake so a nuna wannan, idan Allah ya ce ka yi abu, sai kai yadda Allah ya ce ka yi, sai aka samu kuskure, to kai abin gafartawa ne, domin ka fi me? Ka fi doka. Da Allah da suka yi, sai Allah ya ce walau la kitabu min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum fihi azabun azim. Da ba dan hukuncin Allah da ya riga ya gare ku ba, to abin da kuka karɓa sai azaba ta same ku. Me hukuncin Allah? Allah ya ce in za a yi abu a yi shawara, sai aka yi shawara, sai ba a dace ba, an bi umarni, babu komai. Shine hikima da Allah ke so ya nuna mana. To an yi shawarar, amma sai aka bi wani ra'ayi, Allah ce to wannan ra'ayin, ra'ayi kaza shi ya fi. Amma tun da an bi hanyar daidai, a daidai ake, don a koya mana bin hanyar daidai. To ba wai Umar ɗin ake so a ce ya fi Annabi ba. To amma shi su sai suka ce wai sai suka tafi wai can sai suka shiga dawa. Ba haka ake nufi ba. Sai na Umar ya san musulunci banda manzon Allah, ya san addini banda manzon Allah. Ana so a koya muku yadda al'amura suke. Kuma ana wa irin annabi irin wannan ne don ku ɗauki me? Darasi. Allah ce afallahu anka lima azinta lahu hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin. Duk irin waɗannan abubuwa ne. To su abunsu, a'a, duk irin waɗannan an nuna an fi annabi da sauransu. Tare da cewa kuma masu irin wannan magana ko da za ka bincika maganganunsu, su suke da maganganun da ike an nuna an fi annabi. Domin a wajen musulmai, inda zo a hadisi, waye fara shiga aljanna? Waye fara shiga aljanna? Manzon Allah. Wannan hadisi nuna haka. Amma a wasu sun ce ba shi ne zai fara shiga aljanna ba. Sun ce Husaini zai fara shiga aljanna. Sai Husaini ya shiga, sannan Hassan ya shiga, sannan Fatima ta shiga, sannan manzon Allah ya shiga. Wannan shi ne cikin addini. Amma me wannan ne ke cewa wai ba girma manzon Allah, amma shi